Tashar Kundin Shahara.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da cikakken tarihin yadda Izala ta fara a Najeriya.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci a ƙasa?
Wannan jawabi dai da babban malamin na Tijjaniya yayi ya ɗan kwana biyu, amma kuma jama'a suna ta dawo da jawabin inda ake ta wallafawa a shafukan sada zumunta.
A jihar mu.
Mu zage dan sai miyo karatu.
Kai mu je miyo karatu.
Kuma jama'a suna ta wallafa jawabin ne a sakamakon wata 'yar tashin tashina da ke faruwa a halin yanzu tsakanin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya.
Ko taɓin taƙi.
Mai ilimi shi yake.
Abin kuma da ke faruwa shine maganar da shehin malamin na ɓangaren Tijjaniya yayi, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake ba Fulani 'yan ta'adda shawara akan su bar ta'addancin da suke yi, amma kuma kar su shiga Izala, domin Izala ta fi muni akan ta'addancin, kamar da yadda a baya mun samu ku wannan labari.
Baka zama farfesa in babu karatu.
Wanda wannan kalami na shehin malamin har ya janyo wasu daga cikin malaman Izalan suka fito suna ta tura masa martani kala-kala.
Kana zama komi.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta.
To shehin malamin dai ya ba da tarihin asalin shigowar Izala cikin Najeriya, kamar yadda yanzu za ku ji kai tsaye daga bakinsa.
Da karatu mutumin Bauchin nan sai ya shiru. Yanzu nan ka je ka mai da karatu mutumin Bauchin nan, kowane minti ɗaya aka bai mara Abubakar cikin rediyo, mutumin Bauchi ba a bashi minti ɗaya, ba mu yadda ba. To nan ne muka samu dama da Abubakar Gumi yana yin tafsiri, yana yin Buhari. Muka ce to tun da yake kowane minti ya samu, mu za mu samu, bari mu sa wani hadisi, shine muka samu wa Malik. To tun daga lokacin mutanen gwamnatin rediyon tarayya ba sa son mu, sai dai kaɗan kaɗan daga cikin marasa ƙarfin cikinsu ba sa son mu. Sun fi zo da su kambama izalan nan tasu, ƙasa ta hargitse da wuta ko ina ai ta faɗa. Wato nasu ya ci, nasu ya kama, abinda suke nema kenan. To saboda haka ne kuke ganin a karatunmu yanzu sun kai can, sun da sun jefar da shi can cikin sashin turanci don kar a ji. Sashin turanci sai ya shiga duniya ana ji. To daga baya sai suka ɗauko shi suka dawo da shi nan, sai aka je aka makala tafsirin tsakanin ƙarfe 1 da ƙarfe 2. Wa zai ji tafsiri a lokacin? Kowa ya yi asham ɗin nan, ya je tafsirai ya gama, ya dawo, yana so ya ɗan baccinsa kamun lokacin tashi sahur. Yaushe zai saurari karatu ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2? Duk sharrin su ne wanda suka gada, ba sa son mu ko kaɗan, suna so su danne mu, Allah kuma yaƙi. Takarda muka karanta a rediyo ta zaman lafiya da haɗin kan musulmi, amma suka ƙi, suka cire ta. Muka sake kiran ɗan mara zai sake karanta, ya sake karanta, har yanzu zai ba ji ta ba tukunna. To irin waɗannan, idan Allah yana son mutane ko ka ƙi su ka aikin banza. In Allah ya ƙi mutane ko ka so su ka aikin banza. Saboda haka muna kira a zauna lafiya. Ko an zage ku ko an ce ya ku bar su da Allah, Allah shine namu, shine zai mana. Alƙur'ani da Alƙur'ani da istighfari da salatin annabi da la ilaha shine aikin mu. Su kuma kafirta musulmi, zagin zikiri, zagin wali shine nasu. To wai inda ake karantar da Alƙur'ani yara yanzu ina da makarantar haddace Ƙur'ani a Najeriya kadai ta fi 135. Makaranta ta Katsina kawai tana da mutum ya fi 1000. Haka muke a cikin ƙasar Najeriya. Lokacin da muka kafa makarantar hadda Ƙur'ani a Ilori, sarkin Ilori mun gayyace shi, sunansa Abdulkadir a lokacin. Ya ce, malam, ka kafa mana makarantar hadda Alƙur'ani, mu nan Ilori ba mu san hadda Alƙur'ani ba, in ka gama haddaci ba ko ne ya zo zai tafi, amma yanzu ka kafa mana makarantar hadda Ƙur'ani, mun gode, mun gode, muna godiya. Yanzu almajiran da suka haddace Ƙur'ani a makarantar mu ta Ilori sun kai 40 da wani abu. Mun kafa ta a Lagos, mun kafa ta wurare da yawa, kamar yadda nace muku muna da makaranta ta hadda Ƙur'ani cikin Najeriya kawai ya fi 135. To wai sa yara su haddace Ƙur'ani, a sa su ɗariƙar istighfari da salatin annabi da shine sharri, ko koya wa yara zagin iyayensu, zagin malamai, zagin shehunai, zagin zikirin Allah, nan ne makarantar alheri? Da alheri da sharri mai aka fi so? To Allah ya ce inna shani aka huwa daftar, don maƙiyin annabi Allah zai yanke bayansa.
Mutanen da suke turawa, wani zai tafsiri ga wani zai tafsiri gari kaza, kun taba ji an ce ɗaya ɗan Gumi ne a cikin masu tafiya tafsirin su? Kun ji an ce ɗaya ɗan Gumi ne a cikin su? Kun ji an ce ɗaya jikan Gumi ne a cikin su? Muku alhamdulillah, ƴaƴanmu maza da mata tafsiri suke a Najeriya, jikokinmu tafsiri suke a Najeriya. Shi kuma ya yi shekaru yana koyar da wannan sharrin a nan Kaduna, shekaru da yawa, amma ba da ɗansa da ya gaje shi wajen karatun da zai yi ɗin ma babu shi. Wani ne ya gaje shi, da wani ya gaje shi ya rasu, sai aka ɗansa yana jajjabawa, yana jajjabawa. To shi yana tsammanin izalan nan tana karbuwa ne a Saudiya, tun da yake can ta fito, sai ya je ya musu izalar suka kama shi. Saudiya yanzu ba sa goyon bayan izalanci, domin lokacin da Bush yake shugaban Amerika ya kira taron ambasadodi cikin azumi, ambasadodin musulmi, shan ruwa a gidansa. Ya ce, abin da ya sa na kira ku, musulmin duniya suna ce mu maƙiya musulunci ne, mu maƙiya musulmai ne, muna gaba da su, muna yaƙin su. Ba haka ba ne. Ai akwai 'yan Amerika musulmi, iyaye da kakanni suna nan. Me muka yi musu? Me muka yi musu? A wanda muke gaba da su Wahabis, Wahabiyawa, su ne wanda ba su bar Jews sun zauna lafiya ba, ba su bar musulmi yan uwan sun zauna lafiya ba, ba su bar Kirista sun zauna lafiya. Da su muke yi, ba da musulmi ba. Saboda haka kuke ganin a Usama bin Laden shi yana riƙe da Wahabiyya ta farko irin ta ƙarfen, bai bata ba, ba canja ba. To su sarakuna saboda siyasa sun rarrage, sun rarrage, sun rarrage. To shi bai rage ba, sai aka kore shi, aka ce shi ba dan ƙasa ba ne, tunda yana yin izalan mai zafin ta ƙa'ida farko akan yake. To saboda haka an taɓa yin taron ministoci na duniya na labarai, suka ce Fahad ya zo ya buɗe musu taro. Da ya zo ya ce, zan faɗa muku abin da baya cikin ajandar ku. Wasu mutane suna kiran mu Wahabiyawa, suna tsammanin muna so ne za su yabe mu da cewa mu Wahabiya, to ba ma so. Waɗansu kuma dama suna faɗa don su zage mu, to ba ma so. Mu ba Wahabiyawa ba ne, mu Hambaliyawa ne. In mun amsa mu Wahabiyawa ne, ba mu zama Ahlus Sunna ba. Mu Hambaliyawa ne. Mai neman Wahabiyawa ya nemi jikokin ɗan Abdul Wahabi, suna nan tare da mu, malamai su ne Wahabiya, ba mu ba. Saboda haka ko wani abu in an kawo shi, malamai sun faɗi abu wa gwamnati, sai gwamnati tambaya, haka abin yake a duk duniya musulmi? Ce abdu Allah rabu da duniya musulmi, ai batattu ne. Ce a mun faɗi gaskiya ba. In mun ce duk duniya batattu ne, mu kaɗai ne shiryayyu, mun yi ƙarya ko ba za a yarda ba. To daga nan da shi ya samu larura, kaga sai da aka je wani state aka nemo mai tafsiri, ba a wannan Kadunan ba. Sai da aka je wani state aka nemo mai tafsiri. To mu kuma in ɗanmu ya samu larura wajen tafsiri, sai mu sa ƙaninsa, ko mu sa wansa, ko mu sa ɗan wansa ya yi tafsirin, amma ba sai mun je wani state mu nemo wanda zai mana tafsiri ba. Tuna amfanin rayuwa shekara da shekaru, gidanka ba mai tafsiri, almajiranka na gari ba mai tafsiri, makwabta ba mai tafsiri, duk da sharrin kawai aka koya musu na zagi da tada hankali. Inna sha'ani ka walabtar sha'anin nan namu na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk mai neman zaman lafiya kar ya taba mu. Mu ba za mu taba kowa ba, amma duk mai neman zaman lafiya kar ya taba mu. Sha'anin mu na Allah ne, duk wanda ya taba mu zai gamu da Allah yanzu nan. Shehu Ibrahim yana cewa, nasahatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli an al madda min kulli qadi. Ina nasiha wa duk mai neman zaman lafiya da ɗaukaka, kar ya taɓa ni, kar ya taɓa shani na. In ya taɓa ni ko ya taɓa, zai halaka yanzu, zan haɗa shi, Allah zai halakar da shi. Al'amarin daga Allah yake, a ƙudurar Allah ce take aiki da abin. Ƙudurar Allah saboda ƙarfinsa, shi Allah Ubangiji, halitta ma sai da aka rage ƙudurar aka mai da ita mu'ujiza, sannan ta amfani halitta, domin zatin Allah la tuqi wa la tazar. Aka rage ya dawo mu'ujiza, ba wanda zai iya ɗauka nan kuma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yan uwansa annabawa. Daga nan aka sake ragewa yadda zai zama daidai da yadda halitta za ta amfana. Ita ƙudurar dai an mai da ita mu'ujiza a annabce, In ko itan ce, sai aka dawo da ita wajen waliyai ta zama karama, amma ita ce har yanzu. Daga nan kuma sai aka rarrage ta yadda za ta amfani ma kowa da kowa, sai ta dawo an kan khalifanci Abdulzati don kowa da kowa ya samu, yadda ba za ka iya, in an dafa shayi a babbar buta aka zuba sukari, in ka ɗaga za ka kai bakinka? Ya za ka yi? Sai wata farar buta ko? Daga farar butan kuma za ka sa a bakinka? Sai an sha kofofi ƙanana ko? Shi ma sai ana sai ta ana sai ta ko? Ta haka kudurar Allah ba ta ɗaukuwa sai da. Wallahi sha'aninmu, duk wanda yake musu sha'aninmu yana sukan mu, to shi da zaman lafiya har abada. Sha'aninmu na Allah ne. Alƙur'ani ne ba na Allah ba? Ko istighfar ne ba na Allah ba? Ko salatin annabi ko la ilaha illallah me ba na Allah ba? To wallahi duk wanda yake neman ya mana sharri, sharri zai koma kansa. Idan basarake ne zai rabu da sarauta sai ya ga ana yi ba shi. In mai kuɗi ne Allah zai tsiyata shi ya rasa kuɗi ya rasa komi. In ko ƙato ne kawai sai Allah ya raba shi da lafiyarsa da ƙarfinsa. In ko ɗan siyasa ne sai Allah ya sa masa baƙin jini ya rasa yadda zai yi. Wallahi ina yin nasiha duk mai neman zaman lafiya, yadda muke neman zaman lafiya, duk mai neman zaman lafiya ya zauna lafiya da mu. Mu police sun mana shaida a Najeriya. Idan an zo da motoci da yawa, police su ga aiki ya zo ga mutane. In sun tashi, in sun ga hoton Shehu Ibrahim sun ce, "No trouble." Sunan mu kenan, no trouble. Ba ma taba kowa, amma wallahi kar kowa ya taba mu. In ya taba mu ba mu ne za mu taba shi ba, Allah ne zai taba shi. هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم، عذاب عظيم. Saboda haka duk masu neman karya sha'aninmu, sha'anin su ke karyawa. Mu masu zaman lafiya ne da kowa. Kuma alhamdulillahi, ƙasa ta ƙaryata su, ƙasa ta yadda su ne masu tada hankali, za su fitina, suna wa'azi na tada hankalin mutane. Duk kashe-kashen nan da aka yi da ƙone-ƙonen da aka yi na wajen siyasa, su ne suka jawo. Su suke wa'azi cikin masallatai, duk wanda ya zaɓi PDP ya zama kafiri, duk wanda ya zaɓi kafiri ya zama kafiri. Duk suka yi ta yi wannan abu sai shi zuciyar mutanen da ba su da aiki. To dama suna jin haushi, ga kuɗi wajen mutane su ba sa samu. Shi kenan sai aka ce an zaɓi wanda PDP ɗin, sai suka yi ta ƙona gidajen mutane, karya ofis. Wai wanda ya zaɓi kafiri a Najeriya ya zama kafiri, a ina aka gani? Najeriya ba ta taɓa kawo siyasa ta musulmi zalla ba, ba ta taɓa kawo siyasa na kiristoci ko wanda ba musulmi zalla ba, a'a. Yadda Allah ya gauraya mu cikin ƙasa, haka suke kawo siyasar ma. In dai ka ce wa duk wanda ya jefa wa musulmi ƙuri'a ya zama, ya jefa kafiri ƙuri'a ya zama kafiri, sai mu tambaye ka. Ƙuri'ar mu ta farko, Umaru Yar'Adua muka jefawa. Da Umaru ya mutu, wane ne ya gaje shi? Wa ya jefa masa ƙuri'a daga baya? Da ƙuri'ar wa yake tafiya? Hato, Najeriya ka in ka jefa musulmi ƙuri'a ma ka jefa wa kafiri ƙarƙashinsa. In ka jefa wa kafiri ƙuri'a ma ka jefa musulmi ƙarƙashinsa. Misali, a ce in ka jefa wa Namadi Sambo saboda musulmi ɗan uwanka, to albishirinka ka jefa Goodluck. In ka jefa wa Buhari ɗan musulmi ɗan uwanka, albishirinka ka jefa fasto na Lagos. To ina mafita? Rashin addini da rashin imani da rashin hankali da tashin hankalin da aka hore su da shi suke aiki. Wai in an ce in an jefa wa kafiri, in ka jefa kafiri ƙuri'a ka zama kafiri, Kirista kuma ya jefa musulmi ƙuri'a ya zama musulmi kenan ko baya sallah? Ka ji wannan irin hauka na neman tada hankalin mutane banza. To irin wannan duk abin da yake kawo wannan tashin hankali, rashin gaskiya, rashin adalci. Manyan ba ruwansu da gaskiya, ba ruwansu da adalci, abin da yake musu daɗi a rai shi suke yi. Shi yasa ƙasar mu ta rasa zaman lafiya. Allah ya ce, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi." Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi zan yaƙe shi, in ji Allah. To ga waɗannan mutane suna kafa makarantu na gaba da waliyai, suna koya 'yan musulmi gaba da waliyai. Ku kuma kuna tare da su, kuna goyon bayan su. Allah yana muku kallo tare da waɗannan.
To ko Amerika ce ta ce za ta yi yaƙi da mutanen garinku, amma kai ba ruwanka, amma ga waɗansu Amerikan tana kallon su, akwai ruwansu, in yaƙin ya zo ai kai ma sai ka zama ɗakin gobara. To saboda haka abin da ke hana mana zaman lafiya kenan Najeriya, waɗannan masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi sun fisatar da Allah. Ba don ɓangaren masu yin istighfari, masu karatun Qur'ani, masu yin salatin Annabi, masu ba don ɓangaren su a Najeriya, wallahi da Najeriya ta kasa Somali a lalacewa. Da abin da ya ja Somali wannan, akwai wani shugaban ƙasa da ya tara malaman musulunci ya harbe su, ya ce ba sa biyayya wa gwamnati. Daga nan shi ke zaman lafiya aka rasa a Somali. To istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Istighfari, Allah ya ce duk mai yin istighfari, Annabi matuƙar yana cikin jama'a, Allah ba zai saukar musu da azaba ba. Ko da Annabi ya je lahira, in jama'a suna istighfari, Allah ba zai musu azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce la ilaha illa hisni man dakhala hisni amina min azabi. La ilaha illallah ɗin nan babbar katanga ta ce, duk wanda ya shiga ciki ya huta da azabata. Saboda haka muna istighfari da yawa wanda zai amfani mu ya amfani Najeriya. Muna salatin Annabi da yawa wanda zai amfani mu ya amfani Najeriya. Muna la ilaha da yawa wanda zai amfani mu ya amfani Najeriya. Daɗin da muke ji kenan dai. Yanzu ba za ka samu wani babban basarake na Najeriya, ko wani babban ɗan siyasa na Najeriya, ko wani babban mai kuɗi na Najeriya, guda uku nan ba su ne jigogin ƙasa ba? Ba za ka samu ɗaya wanda ya yarda cewa mu kafirai ne ba. Babu shi. Babu. Akwai wanda ya yarda mu kafirai ne masu ɗariƙa a cikin manyan 'yan siyasa ko manyan sarakuna ko manyan masu kuɗi? Akwai wanda suka yarda mu kafirai ne? Haka ake kafirci? Kafirci shine yake sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, yana umra, yana koyar da mutane karatun Qur'ani da istighfar. Haka haka haka. Shehu Ibrahim ya ce ɗariƙan nan tamu, ko da shaiɗan ne ya kawo mana ita, za ta amfane mu. Balle jikan manzon Allah, waliyin Allah, Shehu Tijjani. Domin Abu Huraira an ba shi kiwon dukiyar zakka, sai wani mutum yana zuwa yana sata, yana ɗiba. Abu Huraira yana ganin sa, kai, in ka na sake ganin ka ka zo satan kaya nan, zan karan ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri, iyalai ne gare ni, ba ni da abubuwa, iya kai haƙuri. Ya bashi. Washe gari ya dawo, ba na ce jiya in ka sake dawowa zan karan ka wajen Annabi? Ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ya gaya wa Annabi, Annabi ce ba mutum ba ne, zai sake dawowa. Shedan ne, ba mutum ba ne, zai sake dawowa. Ya sake dace, to yanzu kam zan kama ka in kai ka in kara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri, amma zan baka fa'ida. Ka riƙa karanta Ayatul Kursi, in ka karanta Allah zai kiyaye ka sharri, Allah zai sa ka zauna lafiya. Karanta Ayatul Kursi, na baka wannan fa'ida, ka sallame ni. Ya sallame shi. Ya je ya ga Annabi, eh, abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. Laqad sadaqaka huwa kazubun. Saboda wannan Shehu Ibrahim ya ce wannan abin da aka kawo mana, istighfari da salati annabi, ko shedan ne ya kawo mana, in muka riƙe wallahi zan amfani, tunda Allah Annabi ya ce laqad sadaqaka huwa kazubun. Shi makaryaci na, ma abin da ya faɗan gaskiya ne. Balle jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani, daga sunansa zuwa sunan Annabi, kullum na faɗa muku, za ka samu suna 26 kamar haka. Shehu Ahmad Tijjani, mai ɗariƙar mu kenan, ɗan Muhammad, ɗan Ahmad, ɗan Shehu Ahmad Tijjani, ɗan Muhammad, ɗan Ahmad, ɗan Mukhtar, ɗan Mukhtar, ɗan Salim, ɗan Abul Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad, ɗan Ahmad, ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Salim, ɗan Idris, ɗan Idris har yanzu, ɗan Ishaq, ɗan Ali Zain Abidin, ɗan Ahmad. Ahmad ɗin ne farkon fitowa daga Madina, hijira tana da shekara 145. Ahmad ɗan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil ne. Abdullahi Kamil ɗan Hassan na farko ne, ɗan Hassan na biyu ne. Hassan na biyu ɗan Hassan na farko ne. Hassan na farko ɗan Ali ibn Abi Talib, daga wa? Daga Fatimatu Zahra, yarwa yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya Annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya Annabi suke kin sa. Kuma ya ishe ka dai kin Annabi a wurin waɗannan mutane, sun ce ba su yadda ka ce dan Allah dan Annabi ba.
Ba su yadda ka ce ba ni sadaka saboda Allah da annabi, ba su yadda ba. Su dai a ware annabin nan da yake ba sa son sa. Da suna da iko da sun hana ambaton annabi cikin kiran sallah da iqama da tahiyya, amma ba su da iko. Sun ce duk wanda ya ci yankan maulidin annabi gara mushe, ya ci mushe, gara ma mushe. Ko kwanan na tafsirin sun gwada. Duk yankan da aka yi don maulidin annabi ya zama mushe. Don Allah jama'a, bujumai ne guda biyu, bujumin Sarkin Fawa da bujumin muƙaddami ko wani attajiri. Sarkin Fawa ya aje bujumin nan zai yanka don son naira da girman naira, amma in ya zo yankawa bismillah ke cewa ba naira ba. Wannan bujumi ko masoyin annabi ne ya ajiye shi don maulidi, amma don son annabi, don girman annabi, kamar yadda wancan don son naira, don girman naira, wannan ko don son annabi, don son annabi. Amma in zo yanka ba maulidi yake cewa ba, bismillah yake cewa. To bujuman nan guda biyu da aka yanka da bismillahi, ɗaya da son naira da girman naira, ɗaya da son annabi da girman annabi. To wai na girman annabi ɗin ya zama mushe, amma na girman naira halal ne. Bi'sa lizzalimin badala. Wai to Allah, in kai babban bako, in kana da hali ba za ka yanka masa ba yadda Annabi Ibrahim yake yanka baki? Halatai ka hadisi zai fi Ibrahim al-mukrami iz dakhala fi qala faraga ila ahli wa ja'a bi ijlin. Kullum aka ambaci Ibrahim za a ce yayi baki ya yanka musu bujimi. Yankawa bako wanda kai murna da shi haramun ne ko halal ne? Koyi da annabawa ne Annabi Ibrahim ko? To balle murna da annabi ka yanka abu a ce ya zama mushe? Murna da baki ma ka yanka ya zama halal in ji Qur'ani, amma murna da annabi ya zama mushe in ji waɗannan makiya annabi. To saboda haka ne a cikin karatu muke cewa aka zo Masjidud Dirari. Masjidud Dirari masallaci ne da aka kafa shi bayan manzo Allah ya koma Madina. Da ya koma Madina akwai wani babban mutum wanda an shirya za a naɗa shi sarkin Madina. Da annabi ya je gari sai aka manta, har yanzu ba a naɗa shi ba. Abdullahi ibn Ubayy kenan. Ya ji zafin zuwan garin, zuwan annabi garin, bai ji daɗin zuwan annabi garin ba tunda ba a naɗa shi sarki ba. Akwai wani malami kuma Abu Amir Al-Fasiq, shi ko shi ne babban malamin garin. Da annabi ya zo sai duk mutanen suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi sauran shi. Shi ko ji zafin abun har yana gaya annabi, an ce ka zo da addini irin na annabi amma ka sa wasu abubuwa a ciki wanda ba sa ciki. Annabi ce addini na na gaskiya ne na Annabi Ibrahim. Ya ce a'a. Suka yi jayayya da annabi dai har ya ce to duk wanda ya karya a cikin mu Allah ya sa ya mutu a kore, ya mutu shi kadai. To sai zaman Madina ya gagari wannan, sai ya zama suna hada baki, yana waje yana neman sojoji wajen Kaisar na Rum, yana neman sojoji wajen Farisawa a taimake shi, yana ce addinin su ɗaya ne, shi mai addinin mission ne, ga wani mutum ya zo da mutane sun danne musu haƙƙinsu, suna musu kaza, suna musu kaza, a taimake da sojoji da makami a zo a yaƙi waɗannan mutane su tashi su bar musu garin su a samu zaman lafiya. To yana aikowa wajen shi Abdullahi ibn Ubayyin. Abdullahi ibn Ubayyin kuma ya yi ƙoƙari ya sama musu mutane fiye da 300 maza, mata fiye da 170, dukkansu maƙiya annabi ne amma suna sallah. To ana aika ana jin labarin juna, sai ce yanzu kam abin da za ku yi, mun samu tabbaci za a kawo mana sojoji daga Kaisa, sarkin Rum, ko shi da kansa zai zo ko sojojin zai turo, ku gina wani abu masaukinsa amma a ambace shi da masallaci. Shikenan in kun gina ku kira mutumin nasu ya zo ya yi muku sallah, ku ce kuna neman albarka don a samu rufin asiri. Da aka gama aka gaya annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ce yanzu na kan tafiya za ni Tabuka sai na dawo. Da ya dawo sai suka ce mun zo tunin buɗe masallacin mu ya Rasulullah, mun gina masallaci saboda taimakon gajiyayyu, marasa lafiya, tsofi, makafi, guragu, taimakon musulunci dai shi ya sa muka gina wannan masallaci. Annabi zai shirya, da ya dawo zai shirya ya tafi buɗe masallaci, sai Allah ya ce wannan masallacin ba namu ba ne, wannan masallacin ba namu ba ne. Ina gaya maka dukkan masallatai ya nawa ne, to banda wannan, wannan masajid lillahi, amma banda wannan ba namu ba ne. An gina shi ne masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin irsadan liman haraba Allah rasulahu min qablu. An gina shi ne dan kishiyar masallacin Quba, kuma don cutar musulmi da musulunci. Kai, masallacin na kafirci ne, masallacin na raba kan jama'a ne, masallacin an yi shi ne don sauraron maƙiyina maƙiyinka wanda yake yaƙana ke yaƙanka ɗin.
Shi yasa aka gina shi. Kaje a rushe shi, a ƙona shi, a mai da wurin wurin zubar da shara da mushe. Aka yi haka. Ko sun rantse ƙarya suke yi. Wala yahlifunna, za su rantse, in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakazibun. Ƙarya suke yi. La ta kumfi, kar kai sallah a ciki. Ta aka rushe, aka ƙona, aka mai da wurin wurin zubar da shara da zubar da mushe. Da Madina ta yi yawa, ta cinye ko ina, har wurin aka roƙa, waɗanda suka roƙa a ba su dama su yi gida a wurin. Suka yi gidaje, duk wanda yake gidan ba zai haihu ba. In an tona da zurfi ko hayaƙi ke fitowa. To wannan irin masallaci, yanzu an samu irin wannan masallacin a ƙasar nan, a sauran wasu ƙasashe. Duk masallacin da in an shiga ciki za a zagi annabi, a ce iyayensa ba su shiga aljanna ba, ba haka suke cewa ba? Don Allah ba zagi, duk nan cikin mun nan duk wanda aka duba aka ce iyayensa ba za su shiga aljanna ba, zage shi ba? To haka suke faɗa annabi, wai iyayensa ba su shiga aljanna. Ina dalili? Duk duniya babu namijin da Allah ya kunsa masa asirinsa babba mai girma kamar irin asirin da ya kunsa cikin Abdullahi. Akwai? Babu. Duk matar duniya ba matar da Allah ya zaɓe ta ya kunsa mata wani abu mai daraja kamar Amina mahaifiyar manzo Allah, ko akwai? To su na cewa ba za su shiga aljanna ba, amma kai uwarka da ubanka duk kana so su shiga aljanna, amma banda uwar manzon Allah da babansa. Ka ji rashin kunya. Wai mene Abdullahi abin da yasa bai zama annabi ba? Don kusa da annabi ba a annabi. Ya danno sha'aninsa, ya danno zuwa ga duniya, saura shekara 25 kawai zai zo, Abdullahi ya rasu. Dan wannan lokaci ina za a yi annabi? Ai ba don wannan larurar ba, ba yadda za a yi uban annabi Ismail ya zama annabi, uban annabi Ishaq ya zama annabi, uban annabi Yaqubu ya zama annabi, uban annabi Yusuf ya zama annabi, uban annabi Yahaya ya zama annabi, uban annabi Suleiman ya zama annabi, amma uban manzo Allah ba zai zama annabi ba larura ba. Larura annabi ya danno zai zo ne, in rana tana fitowa wa zai kunna shi farfar? Shi yasa bai zama annabi ba. To duk wanda suke zagin manzon Allah da wani irin zagi, Allah ya ce ya la'ane su. Innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda azabu. Ko su din ne. Ko in kana so ka tabbatar, ka jarraba, ka ɗauki mutum kamar 66. Ba Allah ya ce dariƙa ba dole ba sai wanda yake so? Inna hazi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, faman sha'a, wanda ya ga dama. To ka samu mutum kamar 66 ran Juma'a da yamma, ka je masallacin waɗannan mutane masu zagin iyayen annabi, masu kafirta musulmi, masu zagin waliyai da zikiri ɗin nan, ka je masallacin su ko 66. Sannu malamai, kuna lafiya? A lafiya lau. Mun ga masallaci ne a nan, kun san ɗariƙa Allah dama bai ce dole ba, ya ce sai wanda ya sa kansa. To mun sa kanmu, da yake zikirin Allah ne, mun sa kanmu muna yi. To amma ga masallacin an buɗe ana gyara, kuma ga hadiri ya taso, muka ga masallaci, bari mu zo mu yi zikirin Juma'a. Ku shiga ku yi zikirin Juma'a, ku gama, ku yi sallar magariba, ku buɗe wazifa, ku gama, tun da yake wazifa ma zikirin ce. In kun gama ku yi sallar isha. In sun bar ku, masallacin na Allah ne. In sun kore ku, to masjidu dirari ne. Jarraba. In sun kore ku, karanta musu Qur'ani. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. A ka'idan musulunci, duk Najeriya ko duk duniya, masallacin da ba za a yi wazifa a ciki ba guda uku ne kawai. Mutum ne ya gina masallacinsa da kuɗinsa, ya ce ba za a yi wazifa cikin masallacina ba, ku bar masa, nasa ne, ba na Allah ba ne. Masallacin Allah ne ake zikiri a cikinsa, ba masallacinsa ba. Don Allah ce fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Ku bar masa masallacinsa, ɗaya kenan. Na biyu, mutum ne ubansa ya gina masallaci, ya hana wazifa a cikin masallacin, sai ɗan ya gaji masallacin bayan uban ya mutu. Ce ni ba wanda zai min wata wazifa a masallaci na, babana ya gina masallacin nan bai yadda ai masa wata wazifa, ni ma ba za a yi wazifa cikin masallacin babansa, nasu ne ba na Allah ba ne. Na uku na ƙarshe, masallacin Izala. Ko kusa kar ka je masallacin ka ce za ka yi musu wazifa, yanzu nan za ka gamu da abin da ba ka so. Don ba a yi masallacin don a yi zikirin Allah ba, an yi ne don a yi sallah, a yi zagi. Mu namu, kamar yadda annabi an yi cigiya, annabi ya ce la raddallahu alayka innama buniyatil masajid lizikri was sala. Abinda wani ya shigiyan abinda abinsa, annabi ya ce kar Allah ya sa ka gane abinda kake nema.
Ba mu gina masallaci ba sai don zikiri da sallah. Saboda haka masallacin duniya duk gaba ki ɗaya wurin zikiri ne, wurin sallah ne, wurin zikiri ne. Banda masallaci guda uku nan, banda masallacin Izala, banda masallacin mutumin da ya gina masallacin bai yadda a yi masa zikiri a ciki ba, banda masallacin wanda ya gaji masallacin ubansa ce bai yadda masa zikiri. Amma kowane masallaci wurin wazifa ne, wurin lazimi ne, wurin karatu ne, wurin sallah ne. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu ƙarfe ya gama nan. Ya bi da rabi. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu Islam. Mun gode wa Allah da safin annabci ya wuce, safin waliyai ne ya biyo baya. Sai Allah ya haɗa mu da waliyin da ya fi dukkan waliyan Allah daraja, shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Amma da yake sha'anin walittaka sha'anin security ne na Allah, ba za a iya ganewa sai masu abin ne wanda suka yarda su suke faɗin haka. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wato ɗariƙarsa kenan, ya haɗa mana da Salatul Fati. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya kawo mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, babban khalifan Shehu Tijjani, sahibul faida, wanda ya kawo mana azkaru wanda za su wanke mu, su zuba mu a gaban Allah, da za mu mance komai mu kama Allah. Mun gode wa Allah da yawan dukkan alherai. Mun gode wa Allah. To ko za mu yi ɗan yan tambayoyi kamun mu ga abin da za mu yi? Akwai tambayoyi? Alaikum salam. Amin. Amin. Na'am. Eh. Na'am. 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 Eh. Wato takardar wace wadda aka karanta kwanan nan? Ta wannan takardar da aka karanta kwanan da muka sa a gidan rediyo, ai sun ɗauke, sun cire. Da yake su kullum kullum abin da suke nema Izala ta kambama, ai ta fitina. Sun cire ta, mun sake sa ma ɗan maraya sake karanta ko za su cire, ban sani ba ko sun cire din ko tana nan, ban sani ba. Amma alhamdulillahi, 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 muna da gidajen rediyo a Kano guda huɗu masu sa karatunmu. Muna da talabijin a Kano biyar kenan. Muna su a dukkan yawanci kamar Sokoto, kamar Ilorin, kamar Adama, kamar Lafiya, kamar Jigawa, akwai rediyo da yawa. Amma dai wannan uwar rediyon ta Kaduna wanda sun gaji ƙiyayyen ɗariƙa tuntuni, su ne kadai suke ƙin mu, amma sauran wurare suna son mu, alhamdulillah. Ko su ma ba dukkan su ne ba, manyan su ne, sauran marasa ƙarfin suna son mu. To maganan kar a zabi ɗan Izala, wani ɗan Izala yana ta nanata wannan magana, yaya mutum zai ce kar a zabi musulmi a zabi kafiri, kar a zabi musulmi a zabi kafiri? Musulmin da yake zagin Shehu Tijjani, musulmin da yake zagin Shehu Ibrahim, musulmin da yake zagin Shehu Dan Fodiyo da Sidi Abdulkadir, musulmin da zai ɗaura lasfika a masallacinsa da yake kiransa masallaci ya zagi waɗannan bayin Allah, da kafirin da in ya gan mu ya ga musulmi, in ya ga uwarmu ya ga musulma, in ya ga ubanmu ya ga musulmi, baya ɗaura lasfika a cocinsa ya zagi iyayenmu da shehunanmu, bai ɗaura lasfika a mota yana yawo yana zagin iyayenmu da shehunanmu. Da wannan da wannan wane ne ya fi? Musulmi ne amma bai yadda kai musulmi ne ba, bai yadda iyayenka musulmi ne ba, bai yadda shehunanka musulmi ne ba, kuma yana ɗaura lasfika a masallacinsa yana zagin iyayenka da malamanka, yana ɗaura a mota yana yawo yana zagin iyayenka da malamanka, in kai yanka baya ci. Kafiri ko da ya ganka musulmi ya gani, inda zai samu ya ga uwarka ko ubanka musulmi ya gansu, bai san ma sunan Shehu Tijjani balle ya zage shi, bai san ma wata kyalle wani kyalle balle ya zage shi. To wanne ne yafi sauƙi? Saboda haka sau 100 zan faɗa, gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan Izala. Da a zaɓi ɗan Izala mai zagin waliyai, mai kafirta musulmi, mai ganin kowane musulmi kafiri ne, gara a zaɓi kafirin da ya yadda mu musulmi ne. Ko sau 1000 aka tambaye ni ko zan ce da a zaɓi ɗan Izala gara a zaɓi kafiri. Kafiri bai taɓa zagin Shehu Tijjani, bai san shi ba.
Bai taɓa zagin Shehu Ibrahim, bai san shi ba. Baya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin iyayenmu da waliyai. Don Allah, ko su Kiristoci kun taɓa ji sun ɗaura lasfika suna zagin fastocinsu? Kun taɓa ji? Su ɗaura lasfika a mota suna yawo suna zagin fastocinsu, suna tona musu asiri. Wai kun ce ku masu tsarki ne, ba ku aure don tsarki, amma an ce matan mutane in sun yi laifi a kai muku ku yi musu gafara. Wannan me kenan? Kun taɓa ji sun faɗi haka? Kuna liwaɗi da samari, kun taɓa ji sun faɗi haka? To ba sa zagin manyansu, amma waɗannan suna zagin dukkan manyansu. Sun ga musulmi, sun ga musulmi, mace da namiji kowa sun yarda. Saboda haka dai hujja ta kenan, sau dubu za a yi zaɓe ga musulmi, mu zaɓi musulmi. In musulmi ma wanda yake ɗariƙa, mun fi son mai ɗariƙa akan sauran wanda baya ɗariƙa. Amma in ba mu samu na ɗariƙa ba, kowane musulmi mu ɗan uwanmu ne, in baya zagin waliyai, baya zagin sahabbai, sai mu zaɓe shi. Amma sai aka rasa daga ɗan izala mai sallah, mai kafirta musulmi, mai zagin waliyai, sai kafiri. Wallahi sai mu zaɓi kafirin da baya zagin waliyai, ya yadda kuma musulmi ne. Mun yi magana da wani babban mutum cikin harka irin wannan. Na ce, ka gani ni a zamanin Nasara aka haife ni, jawur daga Ingila ya zo ya mallaki ƙasar nan, a zamaninsa aka haife ni, kuma a zamaninsa na haddace Ƙur'ani, a zamaninsa na koyi tafsiri, a zamaninsa na karɓi ɗariƙa. Duk abin da na samu bayan mulkin kai ƙari ne akan wanda na samu a zamanin Bature. Me ya cuce da kafiri? Kafirin da ba na so, mugun kafiri irin kafirin kwanan bayan nan, ba abin da yake ila ya halakar da musulmi da sha'anin musulmi. To irin wannan kafiri ne ba masu. Amma kafiri in irin ga wannan ya zo ya wuce mana, sai me? In dai mulkinsa ba na addini ba, ba na kabilanci ba, na Najeriya ne, ya zo ya wuce mana, sai me? Kasarsa ne. Da saboda haka ana amsa wannan tambaya. Ina wata kuma? Bismillah.
Dan dai akan maganan Salatul Fati ɗin nan ne nake so a daɗa ƙarfafa mu ɗan uwa duka.
To.
Saboda galiban ni in aka mun tambaya ina tabbatar da cewa ba wani salati da ya kai Salatul Fati, ballantana a ce gashi. Saboda an ce Allah yi salati haƙƙa ƙadarihi indaka wa miqdarihi azim indaka. To shine nake
A maganan Salatul Fatihi, Allah yana girmama abin da ya ga dama yadda ya ga dama, la yus'alu amma yaf'alu, ba tambayarsa. Ya girmama dukkan annabawa, sun fi dukkan halitta. Su kuma annaba ya girmama Annabi Muhammadu a kansu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ba a tambayarsa. Yanzu akwai mun taɓa yin manya-manyan mutane lokacin da muka karɓi mulkin kai. Akwai Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, shine Prime Minister Najeriya. Akwai musulmi ne, alhaji ne. Akwai Dr. Azikiwe, Kirista ne, shi ko shugaban ƙasa. Su ne suka karɓi mulkin kai ko? Wannan yana daga cikin khairul bariyati na farkon, wannan kuma shi sharrul bariyati na ƙarshe, haka ne ko? To yanzu hoton Abubakar Tafawa Balewa ₦5 ake sayarwa, hoton Dr. Azikiwe ₦500 ake sayarwa. Kana yi da iko ka canja? Zan nanata. Hoton Abubakar Tafawa Balewa ₦5 ake sayarwa, hoton Dr. Azikiwe ₦500 ake sayarwa. Akwai mai canjawa? Waye haka? To wa zai jayayya da Allah? Salatul Fati tana da daraja cikin salatoti. Idan mutum ya ce to ai ga salatin ma da aka rawaita daga Annabi, ka ce Salatul Fati ta a daraja aka ce, shi kuma Allah yadda ya ga dama yake yi. Ubangiji ya ce ya kawo mana raƙuma da dawaki da alfadare da jakuna don mu hau mu lafta kayan mu je a huce. Sannan sai Nasara ya kawo mana jiragen sama, a ciki akwai ma wanda ake kira da Concorde. Don Allah in ka kai jirgin sama ka kai raƙumi kasuwa, wane ne ya fi kuɗi? Ha? Wane ne ya fi ɗaukan kaya? Wa ya fi sauri? To ka isa ka ce wa Allah, haba Allah, ga jirginka, ga jirgin kafiri, ka bari jirgin kafiri ya fi jirgin ka sauri, ya fi shi ɗaukan kaya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Abin mamaki kuma, ba wai raƙumi ba, kwaɗo ya fi jirgin sama. Don kwaɗo Allah ne ya halicce shi da kansa, jirgin sama ko wani mutum ne wanda Allah ya halitta ya halicce shi.
Sifofin wanda ya yi shi suna jikinsa, shi jirgin sama. Akwai ajizanci, akwai rashin ilimi, akwai rashin iko, akwai rashin manufa. Amma shi kwaɗo, sifofin wanda ya yi shi na jikinsa. Akwai ƙudura, akwai irada, akwai ilimi, akwai rayuwa. To, idan ga gobara ta taso, kwaɗo ya gani, jirgin sama ya gani, gobara ta yi wajensu. Kwaɗo da yake yana da ilimi, ya san sharri, ya san alheri, sai ce wannan abu in ya zo sharri ne, zan gudu. Sai rayuwarsa da ƙarfin da Allah ya bashi, sai kaga ya yi cak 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 cak, iliminsa ya nuna masa inda wurin tsira, iradarsa ta nuna masa wajen cak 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 cak, har ya tafi inda zai tsira. Jirgin sama yana kallo har gobara ta zo ta kona shi. In wani mutum bai, wanda ya yi shi mutumin bai zo ya sa masa ƙarfi irin na Allah, da nufi irin na Allah, da ilimi irin na Allah, da rayuwar da Allah, ba zai motsa ba. Kaga kwado ya fi jirgin sama, tun da kwado Allah ne ya yi shi, jirgin sama wani mutum ne ya yi shi. Allah, wanda ba malami ba kare riƙa magana cikin addini, a bar malamai irin mu yi haƙuri, abin da malamai suka yi sai mu bi nasu. Sai waye kuma?
Tambaya ta, ni ɗan ɗariƙa na karɓi ɗariƙa wurin ka muƙaddami na, malami na, aboki na, Malam Abbas Dagaci.
Na.
To wanda nake cikin ɗaya suna wazifa suna tambaya ta in ba su ma'ana wannan abin da nake shi hida gaba na shi ne nake zuwa Allah ne wa da min da kaina.
Na'am. Wai abin da ake shimfiɗa ƙyallen nan? Farin ƙyallen nan? Ai ka ce tutar 'yan Tijjaniya kenan. Ka san Najeriya tana da tuta ko? Gefe ɗaya kore, gefe ɗaya kore, tsakiya fari ko? In an ka tura ka kaje ambassador wani gari, in baka ɗaura musu irin wannan ƙyallen ba, ka ɗaura fari zalla sai a fafaro ka, ka ɗaura kore zalla sai a koro ka. Soja ma suna da nasu kyalle, akwai tutan sojojin ruwa daban, na jirgin sama daban, na ƙasa daban. Akwai kowace siyasa tana da tutar ta nata daban. Ko ƴan ƙwallo suna da tutar su yawur. Saboda haka mu kuma tutar mu kenan. Sai wa an riƙe shi saboda wasu bukatun waɗansu mutane. Allah ya yi masa, Allah fito da shi lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. An masa zalunci. Ha.
Magana na shi ne game da azumin da muke ciki. Farkon ɗaukar azumin ne da aka ci duba wata ba gani ba, washe gari aka ce zuwa 12 saura ba san ga wata ba.
Ta. Ta.
Aka muka samu jawabi daga bakin sarkin musulmi cewa shi ba ci an ga wata ba, naka nan jari.
Wai yanzu me kake so a faɗa ne?
Wani sun ce wai ai an gani, an ga watan a wasu wajaje, har sun sa wani sun kame bakin su cewa ranar azumi ne.
A mu ba kamun baki muka yi ba, mun samu labarin an ga wata a wurare sun kai bakwai ko fiye da bakwai. Da asuba aka gaya mana, da an gaya mana da dare ne sai mu kwana da niyya, amma an gaya mana kamun asuba ta fito. Muka tashi da azumi ranar Lahadi, domin su muri ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Fa in gumma alaikum akul da salasin. Annabi ya ce in an ga wata ku kama azumi, in an ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku cika 30. To sai aka gaba watan bai ɓuya ba, an gan shi a wurare da yawa, garuruka, an ambaci garuruka sun kai wajen bakwai a Najeriya, musamman a Kebbi aka fi yawan ganinsa. To saboda haka in ka ji labarin wata ya tabbata baka da ikon ka sha ruwa, sai dai bai tabbata ba. To ya tabbata. Saboda haka to labarin bai samu sarkin musulmi ba, saboda haka to mu tunda ya same mu, shi labari bai same shi ba, shi ba dama ya azumi, amma mu da yake labari ya same mu dole mu tashi da azumi. Amin, amin. Allah ya taimake mu. Na'am?
Wanda ya hada shehin mu a unguwar wazifa masallacin shi.
Eh.
Baban shi ya gina masallacin, sai ya zo ce tunda baban shi ya rasu yanzu masallacin shi ne. Yanzu ya hana shi wazifa a masallacin, kuma yanzu ya fito takarar kansila.
A to musulmi dai ba zai jefa masa ƙuri'a ba, musulmin kirki ba zai jefa ba. Duk maƙiyin Shehu Tijjani kada musulmi jefa masa ƙuri'a. Dukkan ɗan izala in ya tsaya mutumin kirki ba zai jefa masa ƙuri'a, tun ya zagi iyayen Annabi, ya ce siyasa ta fi sallah, ya ce jefa ƙuri'a fi khamsu salawati, ya ce mata su fito su yi zina su yi karatu. Ɗan izala aƙidarsa kenan. To duk wanda ya jefa masa ƙuri'a ya yi aikin banza. To yanzu lokacin da muka ɗauka ya ƙare, har ma mun shiga wani wanda ba mu ɗauka ba, da yake ba mu samu zuwa da wuri ba, to za mu yi addu'a.
Ku yi ta addu'a Allah ya sa ƙasar nan ta zauna lafiya. Ku yi ta, ya jama'a musulmi, duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya wallahi ya shiga. Duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya, ina gayyatarsa, ina umurtarsa ya zo ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. In ba haka ba akwai haɗari. Domin ƙarshen zamani Mahdi zai bayyana, wakilin annabi zai bayyana ne da la ilaha illallah. Dujjal zai bayyana, maƙiyin annabi ne, wakilin shaidan, maƙiyin la ilaha illallah. To kai kana nan baka cikin masu zikiri, baka cikin masu ƙin zikiri, a ina kake? Saboda a shiga wazifa a huta da wannan sharri na ƙin la ilaha illallah da ƙin mutanen kirki. Riga Tijjaniya Allah da ya kawo ta bai ce dole ba. Ya kawo sallah ya ce dole, kitaban mawqutan. Ya kawo azumi ya ce dole, kutiba alaikum siyam. Amma da ya kawo ɗariƙa, jawo hankalinmu yayi ta yi, uzkurullah zikran kasiran wasabbihu bukratan wa asilan wazkur rabbaka kasiran. Amma ya ce inna hadhihi tazkira, wannan duk wa'azi yake mana, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa ga Allah ubangijinsa. Domin ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, da ka istighfari ka wuce inda kake wurin zunubi, da ka yi salatin annabi ka je inda annabi yake, da ka faɗi la ilaha ka isa wajen Ubangiji. Saboda ce faman sha'a attakhadha ila rabbihi, bai ce ila nabihi ko ila walihi ba, ila rabbihi. Saboda ka istighfari ka rabu da halayenka, kai salati annabi ka shiga halayen manzo Allah, kai la ilaha ka koma wajen Allah. To duk wanda yanke shawara zai shiga dariƙa, zan faɗi sharuɗa ya ji ya ɗauka. Na farko, in an shiga baya fita, domin an ɗauki alƙawari, man nazara yuti Allah falyutihu fa huwa bil hadin la kana mas'ula. Kuma ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, in an shiga ba a fita, ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Duk ɗariƙu na waliyai gaskiya ne, za su kai mutum ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in an shiga Tijjaniya ba haɗa da wata. Ko ba zuwa ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna so, muna girmama su, amma ziyara bara ce, ba dama mu fito da kokon mu mu je gidajen waliyai, mun fito gidan Shehu Tijjani mu je gidajen waliyai muna bara. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, amma in baka samu jama'a ba kai kai kadai. Dan abin da yasa an ce ɗariƙar ka ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba san wani iri ne ba. Amma ba a bin yan izala sallah, saboda hadisai guda biyu. Hadisi na farko, ami yana cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah ya wuce, ka bi shi sallah. Kowane musulmi faɗin la ilaha illallah in ya mutu, kai man sallah. Ami kenan. Mai taksisi ya zo ya ce man qala ya kafiru faqad ba biya aduwa. Duk musulmin da ya faɗa dan uwansa musulmi kafiri, to biyun nan ɗayan su ya zama kafiri. To dan izala ce ko uwarsa in bata shiga izala ba kafira ce, ko ubansa in ba shiga izala ba kafiri ne. Wato shi dai bai gaji addini ba kenan, shi dan izala ba bai gaji addini ba. Addinin sa daga shekara 30 kawo yanzu ne, iyayensa ba musulmi ba, tunda ba su izala ba. Ya ce duk wanda bai izala ba kafiri ne, iyayensu ba su izala ba, saboda haka su ba su gaji addini ba kenan, iyayensu ba sa da addini. Saboda haka ba a bin su sallah. In ka bi sallah ka karyata annabi da ya ce ahaduhuma, ka ce kilahuma. Sannan an yi shiga ba a fita, ba hada da wata dariƙa, ba ziyara wasu wali sai wanda suke cikin dariƙa. Za a kula da sallah ita cikin jama'a, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu jama'a, in baka samu kai kai kadai, amma ba a shan taba. Saboda haka wannan su ne sharuɗa na maza. Mata kuwa su ma sharuɗan iri iri mai kama da juna ne, amma namiji zai fita gidansa ya tafi neman jam'in sallah, zai fita gidansa ya nemi jam'in zikirin juma'a da wazifa, amma mace ba ta fita gidanta don neman jam'in sallah ko wazifa ko zikiri. Namiji za a ce ya kula da iyayensa ya musu biyayya, mace za a ce ta kula da mijinta ta yi masa biyayya. To wannan duk wanda ya kai wannan sharadi, ko namiji ko mace, duk inda yake, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani ya je ya koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wasu kuri rabbika bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم. صلى الله عليه وسلم. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a wanda muke ciki ko dukkan mu an jaddada mana abin da yake hannunmu. Dukkan mu an jaddada mana abin da yake hannunmu. To shi kenan, yanzu kam sai mu tafi gida kenan ko? Fatiha da salatul fati. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana Najeriyar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo nan Allah biya masa bukatarsa, Allah kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ba mu damuna mai albarka, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Sheikh Ibrahim, albarka ayoyin Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.